Babawo, menene haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu kai riƙar taka hatta kai ka je ka shawo giyarka ka shigo min gidan nan?
Giya kuma hajiya?
To me ka sha?
Ai ba giya na sha ba.
Me ka sha to? Gashi nan kana malali, kana tangadi, kana nema ka afko kaina.
Farau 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 ne.
To kai babawo, bari in gaya maka ka ji, ba zai yiwu ba ka ringa shawo giya kana tahowa gidan nan. Ba zai, a'a, kun ga yau na shiga uku. Neman faɗo min kake babawo. To bari babanka i dawo.
Kinga ni ma nan gidan ubana ne. Babu wanda ya sa na abin da ya kamata gidan nan.
Eh? Shi sa zaka shigo giya, ka shawo giya ka taho gidan, to bari uban naka i dawo. Idan ya zo uban naka ni zan kai.
Uban nan yake
Au ai a wannan ɗan ina, wannan doke ni zai.
aikin banza kawai.
La ilaha
Ko yan sa ido su sama ido ba su baka rayuwarka ba.
la ilaha.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Eh, ya shige min ɗaki.
Yanzu ina amfani irin wannan? Wai yanzu mutum da matarsa? Amma ba za a dafa abinci a bashi ba sai dai ya fito waje ya siya?
Na ai komai lokaci ne inna, kuma wannan bai zama abin damuwa ba, ai haƙuri ne.
Wani irin ba abin damuwa ba ne. Wannan ba fa'ida ba ne. In dai kana da kima da daraja, ya kamata a ce matarka ta dafa abinci ta kawo maka. A mutunce ka ci, ba ka fita waje ka siyo ka bata ba.
Ni na zan so dai in ga ranar da za ki daina min wannan gorin.
Kana mamaki? Ai babu ranar da zan daina ma gori. Idan har ka ga na daina ma gori, to abinci matarka ta dafa ta fito da ita daga ɗakinta ta zo ta ajiye ma, sannan ma ni zan san ma kai ka cika namijin. Yanzu ai baka cikin maza. Tunda abinci fitowa kake siyowa, baka da kima da daraja a gun matarka da za ta dafa abinci ta kawo ma.
Ba damuwa inna, insha Allah lokaci na nan zuwa. Ƙara haƙuri.
Na ga wannan lokacin, ni ka gani ina da abin yi.
Haba, damin yau daban na gobe daban, ni fa ba zan iya ba, gaskiya na gaji.
To, kin gaji ko? To shikenan. Yayi kyau. Ke, soyayya ba je ki ɗauki bokicin can ki zuba mu ruwa.
Ba zan iya ba. Wai ka ga malam, duk magana ka in ka taso a cikin gidan nan sai ka dinga je ki min kaza, je ki min kaza, akan wani dalili? Ba ka so ka ga ina huta? To ba zan ba.
Kar ki gaya min magana banza da wofi. Nan kin zo huta ne? To idan hutu kike so, ki tafi gidanku. Amma matuƙar kina nan, tilas ki bi umarni na kuma ki ma abin da nake so. Ba ki da hankali ne? Kin san abin da ke faɗi kuwa?
To saboda ina zama ka sai aka ce na zama baiwa, wannan ai rashin adalci ne.
Ke barin ga miki soyayya ba.
Gaskiya ba zan ba.
Wallahi na gaji da wannan iskancin naki. Kina ji ko? Idan ba za ki gyara halinki ba wallahi zan ci miki mutunci, zan ɓata miki rai wallahi. Me yake so da ni ne? Kin rena ne? Ba ki da hankali ne? Ki je ki zuba mu ruwan wanka yanzu. Idan ba ka ba wallahi sai na ci mutuncinki a gidan, sai na ɓata miki rai wallahi. Me yake damun ki?
To sai dai duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru, amma ba zan ba.
Kai, Babau, Babau. Me yake damun ka ne haka? Eh? Yanzu dan Allah ba za ka ji duk abubuwan da ake gaya maka ba? Duniyan nan ta ishi kowa riga da wando in gaya maka.
Yi haƙuri, kuskure ne.
Wannan shashancin da kake shine kuskure? Eh? To bari ka ji. Wallahi tallahi wata rana za ka rasa mafaɗi wanda zai gaya maka ji. Wata rana za ka ga bana duniyar. Ya dai rage naka, ni dai na dai gaya ma. Allah ya shirye ka.
Kawai mutum zai warware ka da faɗa. A cikin gari ma akan hanya salon jama'a jibi kawai su rena ka. Haba da Allah. Yawa ne fa. Yawa ne wallahi tallahi.
Gaskiya Lawan, al'amarin ka fa sai addu'a. Gaskiya.
Wallahi, wallahi abokina sai yanzu nake da na sanin auren wannan yarinya. Wallahi ina gaya maka.
A'a, ai ba haka zaka ce ba. Dan yanzu bai kamata ka yi gaggawan da na sani ba. Abin da ya kamata yanzu kawai ka yi shine mu jira mu ga lokacin da Allah zai sa ko za ta dawo kan hanya. Shine kawai.
Lahiru, menene amfanin auren da ba kwanci hankali da walwala a cikinsa?
A'a, to ya za ka yi?
Tunda haka Allah ya ɗora maka, ya za ka yi?
Kai ce na.
Allah ya daidaita. Allah ya daidaita.
Kin ji dai shawarar da na yanke, amma me kika gani akai?
Anya kina ganin zai yiwu?
Me zai hana? Nai ma wanda ya fi wannan barantana wannan?
To gaskiya in kika min haka ni kin gama min komai. Saboda kin riga kin kawar da tunanin babawo, ki raba ni da sharrinsa. Ni da ma tsoro na Allah, tsoro na makircin wannan ɗan
To, haba Lami, menene abin tsoro? Menene abin tsoro? Ke kin riga kin sani, ke ke ce fa, ni ma ni ce fa.
ɗan zamani.
Aha, to idan su 'ya'yan zamani ne, mu ma tsofaffin zamani ne.
Allah ko?
Allah kuwa.
To shi Allah ko?
Allah kuwa.
Can kika kawo min da hankalinsa, mu kuma mu je mu ta kulle kullen da za mu yi a nan kin kenan.
A'a. Ke dai kawai a rufe kashi a ci tuwo. Kai ne fa kace fa ka gaji da ganin ta haka ba ta yi aure ba. Yanzu a wannan zamanin har mutum ya samu mashinshini ya zo ya ce yana son shi zai aure shi? Ka ce wani a'a, to wa ake zuwa gurin ta zance?
To Jummai, bari in gaya miki, da ta auri wannan ɗan giyar gwara ta zauna a haka har abada ba ta yi aure ba wallahi.
Oho, ina ruwana, ku ta shafa, bai shafan ba.
To ba za ta aure shi ba. Kina dawo.
Yanzu Lami, kina ganin wannan shawara taki mai yiwuwa ce kuwa?
Malam, me zai hana? Babu abin da zai hana malam, kai ka fi so a bar shi a haka yana ta gari ba a mai aure ba.
To ai ni gani ne duk faɗin garin nan. Ban ga mutumin da zai ɗauki ƴarsa ya aura ba babu ba.
A'a ba malam. A yi dai hakan ka gani, in Allah ya sa abin da muke nufi aka yi a dace, to wallahi sai kaga kamar ma bai taɓa yi ba.
Ni kaina na fi so in ga ya nutsu. Ya yi aure ya samu zuri'a kamar yadda kowa yake samu.
To ni ma haka na gani, mu dai gwada, ka je ka neman masa auren wannan yarinya. Ai mun riga mun yi magana da uwarta. Kuma Allah ya sa aka yi, wallahi akwai wanda suka fi babawo shashanci. Kuma ana masa aure sai kaga shine tafarkin yi.
Shikenan. Zan gwada.
Ka gwada malam.
Zan gwada.
Wa Allah ya taimaka.
Zan gwada.
Ai abin dace ne. Kai sa'a shi kenan. Guda dubu nawa ne suke wanda suke fi babawo ma shashanci.
Wato Malam Jibrin, ka san dai abin da yake tafi da ni. Ba zan ɓoye maka komai ba game da yaron nan ba.
To, haka ne, amma ko da a ce ma Babawo mutumin arziki ne, ba zan iya yi masa alƙawarin auren Talla ba sai in na ji daga bakinta.
Don wannan da wannan. Amma me zai hana kan tuntuɓi ita yarinyar ka ji daga bakinta? Ko?
To, amma fa abin da kamar wahala, gurguwa da auren nesa, ba na jin za ta amince da shi.
Malam Jibrin, ni da kai ya kamata mu yi jihadin nan. Mu ceto halin da yaron nan yake ciki. Wataƙila ta dalilin auren yarinyar nan sai ga ya shiryu.
Kaɗan da ikon Allah. Abin ba wuya a wajen Allah. Amma dai ina ƙara jaddada ma. Ni fa ba zan matsa mata ba, abin da ta ga dama ta yanke hukunci ta faɗa, to fa a kansa za a zauna.
To shikenan. Allah ya sa. Ina sauraron ka.
Allah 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 ya sauke.
Amin amin.
Wato, ina tunanin rayuwar nan da ake ciki. Kullum al'amari taɓa lalacewa yake ƙara yi, al'umma suna shiga cikin wani hali. Wannan irin al'amari ne magana ne.
Ya za mu yi? Haka
Sai dai mu ta addu'a Allah kama mana sauƙi da rangwame.
Haka Allah yake al'amarinsa, idan ka ga na wani sai ka ga naka ba komai ba ne.
Gaskiya ne. To amma fa wallahi ya kamata mu koma ga Allah. Dama Allah ya ce in mun bar shi to fa shi ma fa zai bar mu. Wa iyazu billahi, to in ya bar mu fa abu ya lalace.
Gaskiya ne, sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin. Allah ka mana rangwame.
Amin amin.
Allah ka ganar da mu.
Amin.
Addu'a da muke yi, Ubangiji Allah amsa na addu'a mu.
Amin, Allah ya shige mana gaba.
Amin. Wai ta ina yaron nan ne yau ban gan shi ba ne kwata gaba ɗaya.
Ya fita.
Ya fita?
Mm.
Tun saboda ya fita bai dawo ba kenan?
Allah bai dawo ba.
Allah ya sauke.
To, Talle, kin ji abin da za a yi ai. Menene ra'ayinki akan wannan abu? Baki ce da ni komai ba.
Na amince, baba.
Ye?
Na amince.
Kin amince ki auri ɗan giya?
Kin ji abin da na faɗa miki ko? Saura idan ya tambaye ki ya ce kina son shi, ki ce ba kya son shi, wallahi sai ne ƙasa ƙasa da ke. Kuma idan malam ya zo ya tambaye ki, saura ki kwashe duk abin da muka yi da ni da ke ki gaya masa. Wallahi tallahi in ki gaya masa sai ne ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan, kuma sai kin bar cikin gidan nan wallahi.
Ƙwarai kuwa na amince.
Ƙalau ke kuwa?
Lafiya ta ƙalau, baba.
Anya kai ban yadda ba. Akwai abin da ke damun ki.
Wai malam, wannan wace irin magana ce? Yarinyar nan ta ce ta amince. Me na jin ƙwaƙwaf ne ni?
Ke, dakata da Allah. Ba da ke nake magana ba. Kar ki samu baki. Talle.
Na'am.
Gaya mu yi mun bayani. Wani ne ya tilasta ke tilasta miki? Idan akwai wanda ya tilasta miki, gaya mu.
Ni da kaina na amince, babu wanda ya tilasta min. Sai dai ina neman wata alfarma a wajenka.
Ai ni kina burge na Hajjaju. Wato inda nake son ki aminiyata. Wai in gaya miki ne, kin san yadda kike burge ni, yanda kika yi luka luka kika yi luka luka sai yadda kika canja yarinyar na ra'ayi.
Yo ke Lami, ta ce ba za ta yi ba mana. Sai ni mata niƙa, in gaya miki niƙa ta zan yi a cikin gidan nan. Wallahi.
Ni fa gaba ɗaya na tsoratar ke, ai na yi saranda har na jinjina.
To mu na wasa ne?
Gwari ta ba da magani
an sha an mutu. Ai an gaya miki ke dai bari. Akwai sauran wata magana sai mun ƙara zama.
Ai ni dama Ba na son ki raga mata. Ba dai ya ce ya je ya gani ba. Ya kwaso miki ita.
Haka yake.
Ka saki mata kisan mummike ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu abokina, wai da gaske kake ko wasa kake dan Allah?
Wai wani irin maganan wasa? A halin da ake ciki ma fa maganan auren ya karatu.
To ya aka yi haka?
To ni ma ai ban sani ba.
Kai. Amma gaskiya abokina, duk wanda ya ba da shawarar wannan auren gaskiya an cuci yarinyar nan wallahi.
To yo cuta na nawa kuma? Ai sai dai kawai Allah ya saka mata. Kawai abin cewa kenan.
Ah, Babawo, dalilin da ya sa na kira ka ba wani abu ba ne. Illa in daɗa jan kunnenka akan sabon rayuwar da aka shiga yanzu.
Haka ne.
Wato wannan yarinya da aka ɗauka aka baka, ba wai halinka ne yasa aka baka ita ba. Martaba ta aka duba da kamala ta aka ɗauki yarinyar nan aka baka. Saboda haka ya zama dole a kanka ka kula dukkan wasu hakkokinta da ya rayata a wuyanka.
Insha Allah zan kula.
To, ba wai za ka kula da baki ba, ka aiwatar da shi a aiwace. Idan ka cuci baiwa Allah nan, Allah na kallon ka, Allah zai saka mata. Ka ji abin da na gaya ma.
To.
Ka kula.
Za a kula.
Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na gode. Ya na zo gunki ne ba kya nuna farin ciki da zuwa na.
Yanzu kai abin da kai kayi daidai kenan.
To me na yi?
Ka rasa yadda zaka zo waje na zance ƙofar gidan sirikanka sai a bige.
To me ruwana? Ke ni fa kin ga in za ki so ni ko ki so ni a haka, ni harka ta ba munafurci ba ɓoye ɓoye a ciki. A haka ma 'yan mata nawa ne suke so na na ce ba na son su.
A haka?
Ki ma gode wa Allah ma da na zo na ce ma ina son ki ma.
Kai cona, kai cona. Ni talla na shiga uku, wani irin ibtila'i nake gani a rayuwata.
Ke idan ba ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu za mu daina soyayyar nan, ba ki dinga faranta min raina wai sai da ki gaya min baƙar magana.
Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ai ke tawa ce, ba komai.
Haba dan Allah, amma gaskiya ba a miki adalci ba. Wannan ai zalunci ne.
Ke wallahi biki ji ba ranar, ji ne kaman watan mutuwata ne ya kama.
Ki haƙuri. Allah yana sane da ke kuma na tabbata Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki haƙuri.
Kin san wani abu ne? Ni da a ce na da nagarta da kyan hali, wallahi ko ba shi da inda zai sani ko da hankali na ba zai tashi ba.
To ke Talle, ai dama rashin ingancin shine abun gudu.
Gaskiya.
Amma ki haƙuri, na tabbata Allah yana tare da ke. Insha Allahu Allah ba zai bari ki tozarta ba.
To ya zan yi?
Ubangiji Allah ya ƙara ba wa zuciyata haƙuri. Dole in jure, ya na iya.
Amin. Allah ya kawo miki ɗoki.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk samarin garin nan, yanzu duk samarin garin nan, duk matasan da suke garin nan a rasa wanda za a bata sai ɗan giya?
Wallahi dai inna, kowa a garin nan yana jinjina wannan lamarin wallahi.
Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun, duk wanda ya sa ƙarfi aka yi wannan abun, wallahi azzalumi ne, bai mata adalci ba.
Gaskiya dai wallahi ba a kyauta mata ba.
Ai duk kai ka jawo. Duk kai ka ja mata wannan abun. Yanzu da ka aure ta, da bata faɗa cikin wannan hatsarin ba.
Gaskiya ne wallahi. Ni kaina na san da ita na aura wallahi da ban shiga wannan halin da nake ciki yanzu.
Kaɗan ka gani ma, yanzu tukunna ma, yanzu aka fara. Ba dai matsala ba, yanzu ka fara shiga.
Lami, abin da nake so da ke jibin nan, kin ga wancan ɗakin da kike tara kayan nan? Ki kwashe duka kayan da yake ciki, Babawo zai zauna a ciki.
Malam Babawo kuma? Ya za a yi ka kawo Babawo kusa da mu yana niƙe mu malam?
To ina kike so ya je?
A'a malam. Ga gida can ƙarami mai kyau da kake zuba abincin dabbobi, ba sai su je can su ƙara cin shirmansu ba na ƙuruciya.
Haka ne. Yadda ke so haka za a yi. Kin zo da shawara mai kyau.
Yawwa malam. Na ai sai reni ya shiga tsakanin mu, sirkan zamani in ka ƙaƙaba su a kusa da mu ai kenan ya su gallabe mu. Wallahi can ku su je su ta shirmansu ba abin da ya sha maka kai.
Shikenan, shikenan.
A talle na fuskanci kamar ba a san ranki za a yi auren nan ba. Amma me isa tun farko da na faɗa miki maganar auren nan ba ki gaya min gaskiya ba? Baba ba na son sa. Kin ga na sani, amma sai kika rufe ni kika shiru.
Ba wai so ne ba na yi ba baba.
To, me dalilin da isa kullum kullum kike a cikin damuwa?
Baba, ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance idan na bar hannunka. Ban san a wane irin hali zan tsinci kaina ba. Shi ne dalili.
Talle, ita rayuwar da ke ganta, komai ke gani kaddara ce daga Allah. Ba ni ba, kowaye, ko ma waye, annabi ya fi shi. To shine ya yi mana nasiha da a yi haƙuri. To ki ringa saka haƙuri a ranki, kina yin addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure da za a yi ya zama hutu a gare ki.
Amin baba.
Yawwa, kuma bayan nan mijinki idan an yi auren nan, ki yi masa biyayya sau da ƙafa. Ki bi shi yana yi bari na bari. Kuma ki tsayar da addinin ki sosai. Duk da na san cewa ke ba mai wasa ce akan addini ba, amma dai ki zage dantse ki ƙara wa daɓanki makuba ko yayi ƙarfi. Saboda ita addu'a da addini suna maganin kowane irin baƙin ciki. Da haka Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Amma don Allah da ki cire wannan damuwar. Ba na so in ganki ba kya walwala. Ki riƙa walwala, nan gidanku ne. Duk duniya baki da gidan da ya fi nan. Ni babanki ne ni. Malam Ila Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ni da shi tare aka yi mana shayi, kuma tare muka girma, tare aka yi mana aure har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka kar ki raba ɗaya biyu.
To baba, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma kuma insha Allahu zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Na gode.
Allah ya mana jagora, ki kuma Allah ya miki albarka.
Amin. Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki je gidan su Malam Sa'idu, ki ce masa ɗaurin auren nan ya gabato sati mai zuwa.
To shikenan.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Maza ki je da kanki sai kin gaishe shi fa.
To shikenan.
Ki shiga ki gaishe min da Hajiya Delar.
Maraici ne duk ya shiga kunci na rayuwa. Shi ta yi gaskiya tun ƙuruciya rashi na gaskiya mai za ya fara. Shi ta yi juriya amma ta sha tsimagiyar. Ko ina gida gida in ta je an ba ta nakiya. Gidan Gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya ta sha tsumagiya. Ko ina gida gida in ta je an ba ta nakiya. Maraici, maraici, maraici take na ta ne duniya.